Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi masu saurare, sai ku gyara zama domin jin wasu kalar zafafan rahotanni da mai sani a halin yanzu game da rahotanni kan 'yan bindigar Najeriya da suke addabar yankin nan na Zamfara da Kebbi da kuma dai Sokoto. Yayin da masu saurare yanzu muke samun wasu rahotanni daga wato dai gidan tibin wannan bawan Allah nan mai suna wato dai Ɗan Mato TV, yayin da yake bayyana mana wannan rahotanni kan cewa wasu da ake zargin, masu saurare, ya ce alhamdulillahi. A halin yanzu dai wasu rahotanni sun bayyana mai cewa sojojin ƙasar Najeriya sun samu gagarumin nasarar hallaka babban yaron nan na Dogo Gide, shahararren ɗan bindigar Najeriya da ya shahara wajen garkuwa da mutane da ma kuma dai wato dai hallaka mutane tare kuma da wato dai tarewa al'umma hanya. Masu saurare, sai ku gyara zama yayin da ya ce shi ma ya ji wannan rahotanni ne daga wato dai gidan wannan dai fa rediyon nan na Aminiya. Masu saurare, shi sai da muke so a yanzu da ku gyara zaman ku domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan zama so ɗan ya kasance wannan shine fa kenan so ku na farko wannan tashi ta mutum barka da ku yi subscribing da danna mana alamar sanarwa domin samun labaran namu a nan gaba, da danna mana alamar comment, da danna mana alamar like kan bidiyon namu, don hakan ne kaɗai fi ke wato dai ƙara mana gwiwar shiga lungu da saƙo gurin kama ko sai ingantaccen labarai. To ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, in dai har kai ma fa kana bibiyar wannan tashar ta mai albarka da ma kuma dai duk wasu tashoshin Hausa a Najeriya. Tabbas masu saurare kun san wannan bawan Allah da ake kiran shi da Dogo Gide, wato dai shahararren ɗan shi ma fa ɗaya ne daga cikin 'yan bindiga a Najeriya wanda suka hana dajin nan na Zamfara da kuma da Kebbi da Sokoto ci gaba, sakamakon yadda masu saurare suke can ciki suke rayuwa ciki, yana kuma da wato dai daga cikin dajin ne wato dai suke fitowa cikin gari suna kwashe al'umma suna kai su cikin gari, kuma lallai suna so a sannan suna amsar kuɗin al'umma. Yayin da masu saurare za a shigo cikin gari a haɗa baki da 'yan hukumomi da masu gari a ɗauki wato dai wani bawan Allah da masu saurare tabbas duka duka wato dai a kawo wato dai dangin su da masu saurare ba su da wato dai ba su da kuɗi kimanin miliyan 10, amma tabbas masu saurare wato dai akan wannan bawan Allah guda ɗaya sai ku ji masu saurare an saka masa wato dai kuɗin fansa kimanin naira miliyan 50. Yayin da tabbas masu saurare inda ce duka za a kawo wato dai arzikin dangin sa bai da hanyar da zai samu su. Amma tabbas masu saurare yanzu kuma sai dai mu ce alhamdulillahi, domin tabbas a halin yanzu wannan dai fa gidan nan na wato dai tibin nan na Ɗan Mato ya bayyana mana cewa an kama wato dai babban yaron sa tare kuma da wato dai kulle shi. To masu saurare, to Allah ya sa shi ma a masa abin da ke wa al'umma game da cin zalin su, shi ma Allah ya sa an ki mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Masu saurare, huta lafiya. Sai a cikin shirin namu na gaba domin jin wasu har labaran daga wata albarka mai suna Malik TV. Huta.